Musu suka na inganta shi, yana cikin hadisan da zan inganta. Dama na taɓa inganta wani, ba ni shi nan. Ba ni shi nan. Ai kun san kwanaki na inganta wani cikin wannan Aljami'u Sahih ko cikin Musnad, wannan hadisin na 41 a cikin wannan littafin, wanda ya ce: "Innakum satakhtalifuna min ba'di, fama ja'akum anni fa'riduhu ala kitabillahi, fama wafaqahu fa anni, wa ma khalafahu fa laysa anni." Shi hadisin cewa duk abin da ya zo maku aka ce daga wuri na ne, inji Annabi, to ku auna shi da Qur'ani. In kuka ga yayi daidai da Qur'ani, sai aka Annabi ya ce to daga wuri na ne, inji shi wannan hadisin. In kuka ga kuma abu ya saba ma Qur'ani, to ba daga wuri na yake ba. Sai suka ce wannan hadisin da ifi ne. Shine na inganta kwanaki, na ce ƙarya ne, ni na inganta wannan hadisi.
Gaskiya ne.
Kamar yadda Bukhari shi ma ba taba ganin Annabi yayi ba, bai taba ganin sahabi ba, ya ga hadisi ya inganta shi matsayin shi na malami. To ni ma wannan hadisin na inganta shi, da kuma wannan hadisin da cikin Biharul Anwar wanda ya ce ku koyar da yaranku abubuwa guda uku. Na farko son annabin ku, shine son Annabi Muhammad. Na biyu kuma shine son iyalan gidan manzon Allah. Na uku kuma shine karatun Qur'ani. Aka ce ku tarbiyyantar da 'ya'yanku waɗannan abubuwan guda uku. Wasu suka ce wannan hadisin da'ifi ne. Abun mamaki, cikin wannan hadisi da Allah ina matsala?
Babu.
Cewa ku tarbiyyantar da 'ya'yanku son Annabi da karatun Qur'ani da son iyalan gidan manzo Allah, sai suka ce wannan hadisin da'ifi ne. Amma kuma na cewa iyayen Annabi na wuta, shi kuma wannan ya inganta. Shi yasa shi ma wannan hadisin yau alaramma yana nan cikin Biharul Anwar. Saboda haka daga yau na inganta shi, yana nan cikin juz'i na 27, shafi na 158. Wannan hadisin ni wasahahu al-Masusikiyu, Masussuka ya inganta.